Duk lokacin da muka yi creating sabon Android project, za mu ga Android Studio ta generating mana su files da yawa haka. At the left panel nan za mu gan su. So yau za mu yi magana kan wasu files da ke da mahimmanci da ya kamata mu san su. So the first one, za mu magana kan wannan directory da ake kira manifest. Idan mun buɗe wannan directory, za mu ga wani file android manifest.xml. So file ɗin nan tana riƙowa da bayani masu mahimmanci na application ɗinmu, kuma Android system, Android operating system ɗin nan tana amfani da wannan bayanin ta san yanda za ta running application ɗinmu. So duk component da muka yi creating a project ɗinmu, misali kamar activity da muka yi bayani kan shi, za ku ga an yi declaring ɗin activity ɗin da sunan shi da su other properties that is attributed to the activities ɗin. Kuma akwai wasu component da yawa da nan gaba za mu magana kansu, kamar like services, su broadcast receiver da sauransu. Duk wancan component ɗin, duk lokacin da muka yi integrating ɗin shi a cikin application ɗinmu, to Android manifest ɗin nan zai mana generating ɗin information kansu a nan file ɗin nan, yanda Android application, Android system ɗin zai san yanda zai running application ɗinmu, zai san kamar wane irin resources muke buƙata application ɗinmu ta running yanda ya kamata. Then again, a cikin nan manifest ɗin ne kuma duk permission da application ɗinmu ke buƙata nan wajen muke specifying. Permission kamar izinin amfani, misali za mu ga idan mun gama installing wani sabon application, yana kawo mana wani message haka mu ba application ɗin nan permission ta accessing contact ɗinmu ko camera da sauransu. To nan wajen za mu yi specifying kamar su irin izini da muke so mu ba application ɗinmu. A nan wajen manifest folder ɗin ake specifying duk wancan izinin ma. Yawwa, sai wannan directory na Java ɗin nan. So nan cikin Java ɗin nan, the first package ɗin nan, kun ga main activity, bari in buɗe shi. So a nan cikin directory ɗin nan ko a cikin wannan package na farkon nan, nan muke specifying ɗin code ɗinmu na Java programming language. Misali duk logic ɗin application ɗinmu bayan mun gama interface design ɗin da sauransu, nan wajen za mu coding logic ɗin application ɗinmu. Misali abin da muke so wani button ya yi idan an danna shi, ko text box ya yi, duk logic ɗin application ɗinmu dai a wannan directory ɗin nan muke rubuta code ɗin.